Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Ku nawa ne kun fuskanci shan kai a rayuwa? Yaya batun manyan-manyan shan kai? Nawa suka fuskanci jikata sosai a rayuwarka? Ina nufin jikata na ƙwarai a rayuwarka. Lokaci ya yi ka daina makokin wannan, yanzu sabon rana ne. Lokacin ƙara yin gaba ne. A yanzu na haka yau kafin ka bar nan wurin za mu zama sabon salkuna don za mu samu sabon ruwan anab na Ruhu Mai Tsarki da za a zuba a cikinmu. Muna da matsaloli, na fuskanci matsala, na fuskanci jin kunya a rayuwa. Amma ka san mai a gaskiya, ba abin da ya faru da mu ba ne yake sa mu bakin ciki, halin mu ta wurin fuskantar abin da yake faruwa da mu ne yake sa mu bakin ciki. Idan har zan iya sa ka ka fito daga nan cikin duhu ka kunna wuta kafin ka bar nan, cewa Yesu ya rigaya ya biya da tsada saboda ka samu rayuwa mai ban sha'awa. Barawo ya zo ne domin ya yi kisa, sata ya kuma halaka, amma Yesu ya ce, na zo ne domin ku samu rai ku mora a yalwace kuma har sai ta cika ta batse. Kuma kun san me, wannan saƙon ba sako ne na mutane da suka taru a wannan wurin taruwan a ƙasar Amerika kawai ba, wannan domin ka ne. Kai da kake a can a kauye a tsakiyar Afirka da India da Asia da wuraren gabashin Turai, kuma mutane shaiɗan yana so ka yi tunani cewa ba za ka taɓa samun rayuwa da ya wuce na lallaɓawa ba. Wannan ne kawai abin da za ka yi begen shi. A'a, za ka iya samun rayuwa mai ban sha'awa, mai ban mamaki, ingantacce kamar na kowa ma. Baka makara sosai ba, ka sake sabon hali, ka soma farawa kuma. Ka soma farawa kuma. To me yake faruwa idan kana da wani shiri kuma bai yiwu ba? Ka san zuciyar mutum yakan shirya hanyarsa. Allah ne yake bi da sawunsa. Ka gane, ina tsammani ya kamata mu fara amincewa da Allah cewa idan abubuwa ba su yiwu yadda muke so ba, maimakon mu yi ta fushi, muna yin banza halaye, watakila Allah yana tsare mu daga wani abu ne, amma ba mu iya fahimta ba. Ga ɗan ƙananan abin da na rubuta a wannan takardar. Idan ka yi duka iyaka kokarinka domin ka ceto abokantakar ka, abokinka ya dage da sai dangantakar ku ya kare. Mai yiwuwa Allah yana dogara ta wurin kulle ƙofa ne. Allah yana jagora ta wurin kulle ƙofa ne. Wannan abokantaka mai iya jawo maka masifa ne a can kasa akan hanya. Bari in gaya maka wani abu, na koyi yadda bana ƙoƙarin in tursasa ma kaina yin abokantaka, in dubi wannan ƙungiyar ko kuma wancan ƙungiyar kuma in yi tunani in zama wani ɓangare nasu. Ina yin addu'a koyaushe, Allah ka haɗa ni da kowane ne kake so in haɗu da shi. Idan kana so in yi hulɗa da wannan mutum, in kuma ba haka ba ban damu ba sosai. Na san idan Allah bai bi da takun sawuna ba to zan ƙarasa da damuwa ne kawai. Kada ka bata rayuwarka kana ƙoƙari ka yi hulɗa da mutane da kana tsammani suna da amfani saboda zai sa ka ka zama da amfani. Idan kana ƙoƙari ka shiga wani kwaleji amma suka ki amincewa da takardanka na nema, zai yiwu Allah yana tsare ka daga faruwan wani mugun abu da zai ji maka ne. Idan ka yi aikinka sosai iya yadda za ka iya yi amma an kore ka, zai yiwu Allah yana kare ka daga aikin da ba zai faranta maka rai ya kuma biya bukatan iyalinka ba ne. Idan ka makale a tsakanin motoci akan hanya kana cikin gaggawa yanzu kuma kana jin haushi domin baka inda kake so ka isa, zai yiwu Allah yana tsare ka daga hatsarin da zai iya ɗauke rayuwanka ne a gaba can kasa akan hanya. Maimakon rikicewa, Dave da ne mun koyi yadda za mu ce lokacinmu yana hannunsa ne. Lokacinmu yana hannunsa ne. Kada ka bata rayuwarka kana fushi saboda abubuwa ba su yi yadda kake so su yi ba, sai ka ce kawai mai yiwuwa Allah yana da wani shiri domina da ban sani ba, kuma zan amince da shi. Kun tsinta wani abu daga wani a yau? To ya yi kyau. Ina so in yi maku magana akan samun sabon gora na zuba ruwan annabi. Matta Sura 9 kuma aya 16. Kuma ba wanda zai yi fiyacin tsohuwar Tufa da sabon yadi. Gama tsohuwar tufan za ta kece sabon yadin, sai yagewan ta ƙaru. Ba kuwa za a sa sabon ruwan anab cikin tsofaffin salkuna ba, gama haka nan sai salkuna su fashe, ruwan anab shi zube, salkuna su lalace, amma a kansa sabon ruwan anab cikin sabobin salkuna, duka fa sun kiyayu. Ina tsammani sabon ruwan inabin, kamar yadda muke so mu yi magana a kai yau, shine sabon ruwa mai iko, sabon mafari. Kuma wancan tsohon salke shine tsohon hali, tsohon hanyar tunani, tsofaffin hanyar tunani a kanka. Muna buƙatar mu yi tunani a kanmu ta yadda Allah yake kallon mu, ba ta yadda duniya take kallon mu ba. Ka ji ni? Kana buƙatar ka duba kanka yadda Allah ke kallon ka, ba yadda mutane suka kalle ka suka yi magana da kai da ba. Ina tsammani gara in sake faɗa, kana bukatan ka dubi kanka yadda Allah ke kallon ka. Shi yasa ina buƙatar in tsaya a sama nan in ce kana da ban sha'awa, ban mamaki, kana da matukan ban sha'awa na ban mamaki. Mutumina, yadda ma aka ƙera jikunanmu, da na yi darasin kiwon lafiya wanda ba zan yi kuma ba, za ka yi mamakin sanin komai yadda abubuwa suke gudana a jikinka kowane rana domin sa kana numfashi kawai. Kuma Allah ne ke bi da komai. Shi ya halice ka, yana da hannunsa a kanka, yana kula da kai, kana da baiwa da basira da iyawa, kana da tunani, kana da ƙarfi, kana da kirkira a cikinka. Me yasa a cikin duniya nan za ka je ka zauna a wani wuri kana zama Joyce yana da daɗi? Haba mana, kada ka ɓata rayuwarka da wasu tsofaffin halaye akan tsofaffin abubuwa da suka sa ka shan kai a baya a rayuwa. Kuna ne kun fuskanci shan kai a rayuwa? Yaya batu manya-manyan shan kai? Nawa ne suka fuskanci jikkata sosai a rayuwarka? Ina nufin jikkata na ƙwarai a rayuwarka. To lokaci yayi domin ka daina makokin wannan, yanzu sabon rana ne. Lokacin ƙara yin gaba ne a yanzu na haka yau kafin ka bar nan wurin za mu zama sabon salkuna don za mu samu sabon ruwan anab na Ruhu Mai Tsarki da za a zuba a cikinmu. Sabon rana ne, sabon rana ne. Idan ka sha kai, to magana ta gare ka yau shine ka sake zama na daɗe. Sabon hali, wow, zai canza komai. Kana buƙatar ka kasance da sabon hali game da Allah. Ka san mun kalli Allah a hanyar da bai dace ba na shekaru da yawa. Allah ba Allah mai fushi da yake haushi da kowa yau kuma yana jire rankwashe kowa a kai saboda kuskuren da suka yi ba ne. Allah shi Allah ƙauna ne da na tausayi da kuma Allah mai sake ba da dama na biyu da kari da sabon farawa. Kuma yana horo mu in muka yi zunubi, Allah yana horo mu, ba za mu wuce haka kawai da zunubanmu ba. Allah zai gyara mu ya kuma hore mu ya kwaɓe mu, kuma ba zai kaunace mu ba in baya kaunan mu. Amma zan gaya maka abu ɗaya, Allah ba zai fasa a kanka ba. Na ce Allah ba zai fasa a kanka ba. Ba zai fasa a kanka ba. Na ce ba zai fasa a kanka ba. Allah bai gama da kai ba tukuna, bai ma fara ba. Amin. Gara kai hankali da waɗannan halayen. Ka san na biyo ta cikin lokacin da sai na yi faɗa da na tsufa. Ka gane? Zan fara cikin otal a wani wuri, ina kan hanya na shekaru 38. Fitilun sun dushe kuma labulen sun murƙushe. Kuma akwai dabara a kan kafetin. Kana kama ban sani ba Allah ko zan iya.
Ba na bari wani kare maka kamar rabin magana kawai yanzu, a'a. A'a. Ina da albarka sosai na yi abin da nake yi, na gode matuka da ina taimakon jama'ar Allah. Haba mana. Amma zan gaya maka cewa ba na taɓa jin shi ba kawai, ina cewa ba zan taɓa ba da kai ga wannan ba. Ka san don me? Saboda zan gama kwas ɗina, zan gama tsere na. Baya ɗaukan wani kwarewa na musamman ka fara. Amma yana ɗaukan mutum ko mutumiyar Allah na ƙware da kuma ikon Ruhu Mai Tsarki mai yawa ka gama tseren ka zama abin da Allah yake so ka zama. Kuma ina shirye da ƙoƙarin in taimake ka iyakar yadda zan iya, yadda zan iya. Yohana Sura 11. Tashiwar Li'azaru daga matattu. Ina ƙaunar aya 40, don haka za mu fara daga nan. Yesu ya ce mata, ban ce maki kuma ban yi alkawali ba idan kin ba da gaskiya da amince gare ni za ki ga girman Allah? Yanzu wannan shine sabon hali na fari da ya kamata ka kasance da shi, shine halin ba da gaskiya maimakon shakka. Kuma kowane rana zan tashi in ce na ba da gaskiya wani abu mai kyau zai faru da ni yau. Za ka iya soma hali haka, na ba da gaskiya wani abu mai kyau zai faru da ni yau. To bari mu gwada, na ba da gaskiya wani abu mai kyau zai faru da ni yau. Kuma kawai ina jin wasu suna gunaguni. I, ai na gwada wannan jiya. Ba wani abu kirki da ya faru da ni. To ka kara yi akai, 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 akai. Kuma sai ka gajiyar da Shaiɗan har sai ya gaji da jin halayenka masu kyau. Har ma ba zai sake zuwa kusa da garinka ba. Yesu ya je kabari ya ce, Li'azaru, ka fito. Sai kuma ya fito. Sai dai kuma ba mu yawan jin sauran ci gaban labarin. Labari ne nake so in gaya maku a kai yau saboda Yesu ya faɗi abu mai mahimmanci. Ya ce, ka kwance likafaninka. Can ne muke a yau, muna ƙoƙarin cire likafanin saboda an sake haihuwarmu, ku masu ba da gaskiya ne. Don haka kuna da tashi daga matattu. Kun rigaya kun samu sabuwar haifuwa, amma da kun ki tuɓe likafaninku, da har yanzu ba za ku taɓa samun rayuwar da Allah yake so ku samu ba. Su menene likafanai? Tsofaffin halaye, tsofaffin hanyoyin tunani, tsofaffin hanyoyin magana, tsofaffin hanyoyin aikata abu. Haba mana, me yasa ba za ka samu sabon mafari a hanyar da kake magana a yau ba? Yaya batu idan ka ce zan daina magana akan yadda abubuwa suke kuma zan yi magana a kansu yadda za su kasance bisa ga maganar Allah? Ka roki Allah ya hana ka faɗan kowane abu mara kyau ko da yaya kake jin jiki yanzu. Kada ka buɗe wa Shaiɗan ƙofa da damar ya zamar da yanayi ya tsananta. Ka ci gaba da cewa, Allah, na amince da kai, wani abu mai kyau zai faru da ni. Ban makara ba. Ina son sakona na yau. Tsohon hanya yakan zama gananne, amma yana da sanyi, kuma babu shafewa akan abin da Allah ya bari. Babu sauran shafewa da ya rage akan Saul kuma. Amma Allah yana da sabon shiri, sabon shafewa, domin sabon shiri na sabon sarki. Babu abin da ya fi muni da ci gaba da ƙoƙarin yi abin da babu rai a ciki. Ƙarin magana ya ce idan doki ya yi shekaru 10 da mutuwa, lokaci ya yi ka sauka. Yi wai wai wai, jinkansa sabo ne kowane safe. Kowane awa 24 muna samun sabon damar sabon farawa. Ka gane, ina tsammani yadda Allah ya tsara faduwar rana da fitowar rana kawai ma sako ne gare mu kula yomi ƙwarai, na yarda. Na ba da gaskiya yadda ya raba rana zuwa awowi 24.
Idan kana yin shi daidai, kana a farke na awa 16 kuma kana barci na awa 8, wanda na san zai zama da mamaki ga waɗansu. Ka san ko da yaya abubuwa suka ɓaci a lokacin barci, idan har za ka iya samun barci mai kyau, za su ɗan zama da sauƙi washe gari. Don haka lallai kowane safe sukuni ne na sabon farawa. Kada ka kwanta a kan gado da safe kana tunani akan duka kuskuren da ka yi jiya. Wannan shine ƙwarai abin da Shaiɗan yana so ka yi, yana so ka ɓata yau kafin ma ka tashi a kan gado. Kana tunani akan duka abubuwan da ka yi ba daidai ba jiya. Shaiɗan makaryaci ne. Ishaya 43. Ishaya 43 Sura 18. Kada ku a gaskiya tuna da al'amura na da, kada kuwa ku yi alhini da ayyuka na kwanakin baya, gama ina yin sabon abu. Zan yi sabon al'amari. Ina marmari in ga me Allah zai yi a rayuwata na ɗan shekaru kaɗan zuwa gaba. Wayyo, na tabbata zai daɗa yin kyau da kyau da kyau da kyau sosai. Gashi zan yi wani sabon al'amari. Ba ku fahimta ba ne ma'anan ganin shi, za ku iya ganin shi da idon bangaskiya? Kuma ba za ku saurare shi ba? Har hanya a cikin jeji zan yi, koguna kuma a cikin hamada. Menene Allah yake faɗi kuma daidai ko yaya al'amarinka ya lalace? Zan iya yin sabon abu. Bari in gaya maka wani abu: idan ka yi babban rashi a rayuwarka, lallai yana da raɗaɗi. Akwai wannan zafin kamar cikinka gaba ɗaya yana juyewa zuwa ciki. Na gane wannan, na san wannan. Akwai lokutan da na ji haka daidai. Amma wannan yanayin ji ne kawai. Yadda muke ji ne kawai. Saboda duk lokacin da ka sa kanka cikin wani abu sosai, kuma bai zo ya aiki ba, ƙwarai zai zama abin kunya. A zahiri kana da zaɓi biyu ne kaɗai, ko ka yi rayuwarka cikin shan kai, ko ka sami sabon farawa. Shi ne zaɓinmu kaɗai. Ka yi rayuwarka cikin shan kai, ka ci gaba da rayuwa na da, kana barin Shaiɗan yana tsananta maka, ko kuma ka kau da wani abu na kanka, ka ce Allah yana da rai kuma yana nan garau a duniya nan, yana da kyakkyawan shiri domina. Ni ne abin da ya ce ni ne, zan iya yin abin da ya ce zan iya. Kuma zan sake farawa, zan zama da sabon mafari, zan tuɓe likafanina, wannan ne ranar da Allah ya shirya, zan yi murna da farin ciki. Yanzu, dukanmu muna da kasawa a wani ɓangare. Wataƙila ba ka gane abu da sauƙi kamar yadda wasu mutane ke yi. Muna da yaro ɗaya ɗan autanmu wanda yana da basira sosai, amma ba shi ƙoƙari makaranta. Ah. Kuma ka san abun shi ne bai koya kamar yadda yake ba kuma da can. Ba su gane haka ba tukuna, sai suka yi ta amfani da hanya ɗaya na koyar da kowa. Sai ya koya ta yi da hannu da aikatawa. Yana nan kamar ni mai kamar hazaka a wajen da ya fi iya yin abu kuma ya yi. Yanzu shine shugaban ma'aikatanmu kuma shine shugaban sadar da shugaban gudanar da ma'aikata gaba ɗaya. Babban ɗanmu David shine shugaban duka sashenmu na waje a dukan duniya. Tsakanin yara na biyu, ina nufin yanzu, suna matuƙar yin aiki da yawa da ya sa ni da baba a zahiri muna samun yin ɗan rayuwa. Amin. Amma a gaskiya na tuna ina tunani ina nufin zai kasance zama tare da ni duka tsawon rayuwar shi ne kawai. Haba mana, wasu ku suna da yaron da suke tunani haka a kansu. Ina nufin kamar za ka iya taɓa tafiya ka gane me za ka yi.
Ina nufin ina da ɗiya ɗaya wanda ina tsammani ban san abin da zan yi da ita ba domin ka gane wayyo Allah na 'yar na tana da kazanta. Yanzu abin ya zama mani abin ban dariya, ita ce ta zama mani yar aiki na kuma tana kula da ni, tana taimako na wajen tuna mani abubuwa. Ka ba da dama kawai don kawai kana da kasawa a rayuwa, wannan baya nufin Allah ba zai gyara ka ba idan ka koyi yadda za ka jingina da shi. Amin. Ka san na faɗi haka amma ba na nufin haka a kowane hanya na kaskantar da kaina. Na sani fiye da yi haka amma zan gaya maka gaskiya. Ina nufin ni wata kaskantacce ce. Ina nufin to ina nufin ƙwarai bana ina da daidai yawan fahimta amma ni ba wata mai matuƙar ilimi ko wani abu ba ne. To ka gane abun shine idan ka ba da dama ga Allah a rayuwarka kuma za ka ɗauki wannan takun na ban gaskiya kuma ba za ka bari ba, ba za ka fasa ba kuma ba za ka ba da gari ba, za ka ƙarasa. Allah zai abubuwa masu ban mamaki ta wurinka kuma koma menene baka da shi ba yadda na saba idan kana da Allah. Ya fahimci wannan. Ka gane ban damu in gaya maku abin da ba zan iya yi ba saboda ina da Allah. Kuma zai cika mani dukan kasawata, yana bani ƙarfi, yana sa ni in kasance da kurciya, yana bani iyawa, yana bani farin ciki idan har za mu bar batunmu. To kalle ni yawa, kada ka kalle kanka, ka kalle shi. Ya kyau zan ƙara da magana kaɗan akan Zaka, ka yi haƙuri idan ka ji na yi magana a kansa amma ina matukan son shi. Luka Sura 19 za ka iya karantawa don haka Yesu yana zuwa gari kuma Zakka yana son ganin shi amma ya yi gajarta ya gan shi. Zakka ɗan ƙaramin gajere. Dukanmu gajeru ne a waɗansu hanya. Mutumina da ya zagaya bayan wani itace kawai yana ta gunaguni. To na yi gajarta ba na iya ganin Yesu kuma kowa zai gan Yesu amma yanzu kawai na yi gajere me yasa ban yi tsayi ba. Ku dogayen mutane kun ji daɗi. Haba mana ka gane me nake magana a kai. Amma babu Zaka yana so ya ga Yesu sai ya gudu gaba da taruwan mutane ya hau kan itace. Muna da masu hawan itace a nan yau. Yanzu ka gane cewa akwai batu na ruhaniya a nan. To tunda kana da kasawa a wani wuri to ka kara yin ƙoƙari a wani wuri. Watakila ya kamata ka kara yin ƙoƙari a makaranta, watakila sai ka kara yin ƙoƙari ka daidaita rayuwarka. Kowa yana da wani abu. Ina da kasawa ta wurin alkibla, kuma ina ƙara sawa a bayan ɗaki na maza fiye da zan so in gaya maka. Ina nufi ba na wasa, kawai na fito daga ɗakin otal ɗina kuma ban damu ko sau 10 na fito ba a ƙarshen mako kuma ya kamata ka juya ta hagu, ni kullum zan juya ta dama. Ban san menene ke aukuwa ba, zan iya ɓatawa ma a banɗaki. To ni dai na san tunanina yana wani wuri can a koyaushe, amma ka san me, ina da ra'ayi in hau itace. Ka daina damuwa akan abin da ba za ka iya yi ba da abin da ba ka iya yi da kyau. Ka fara inganta abin da za ka iya yi ka bar Allah ya kula da sauran. Yanzu ka ji ni na zo ƙarshen wannan, Zaka gajere ne, ƙaramin mutum amma yana son wani abu sai ya ce zan same shi. Sai ya yi gudu gaba ya hau itace. Kuma idan ka karanta labari ga abin da ya faru da Yesu yana wucewa, ya gano Zakka na kan itacen. Yanzu me yasa a duniyan nan Yesu zai ma kalli kan itacen? Saboda wani abu a cikin ruhun Zakka ya taɓa wani abu a cikin ruhun Yesu sai suka haɗu. Domin Allah na ƙauna waɗanda suna da sa rai mutanen naki in bari ban damu ba ko ina da kasawa. Zan yi ƙoƙari in zama duka abin da Allah yake so in zama. Kuma ka san abin da Yesu ya ce ma Zakka, ya ce ka sauko daga itace na zan je in ci abinci a gidanka.
Wayyo! Kuma shi mai karɓar haraji ne, mugu mai zunubi kuma ɓarawo na musamman. Amma Yesu ya ga wani abu a gare shi da zai iya aiki da shi. Kuma na ba da gaskiya cewa Allah yana ganin wani abu a gare ka da zai yi aiki da shi. Sai ka hau waɗansu itatuwa kaɗan a rayuwarka, amma kana iya samun sabon mafari baka makara baka sake farawa. Haba mana, ka tashi akan kafanka ka yi babban sowa ga Allah. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.